Akwai lokacin da abokina a cikin shirin fim ɗin Mahmud, aka neme shi aka rasa, har Baba Ɗan Audu ya aika ni Alƙaleri wai in je in nemo shi, ya tura ni gurin wani Rumfa Shashirgi. To har a gaske wannan na ji dukan a jikina kuma na sha wahala gaskiya. Yana ɗaya daga cikin ɓangaren da aka ɗauka na ɗan sha wahala gaskiya a cikin shirin na Labari. Sunana Ibrahim Bala.
Ibrahim Bala, za mu so mu sani tarihinka.
A taƙaice tarihi na idan zan ba da shi za mu kai gobe yanzu ina bayarwa, sai dai a taƙaice. Ni ɗan ƙasa Najeriya ne mai albarka, jihar Kano, jihar da ta fi kowa alfahari a arewa da kuma ƙasar Najeriya ma baki ɗaya. Haifaffen ƙaramar hukumar Dala, Primary School a 'Yan Mata Special Primary School, Secondary School a Ƙofar Ruwa Islamic Secondary School a Ɗanbatta. Sannan na je kwalejin share fage shiga jami'a, ma'ana CAS, daga nan kuma na ruga jami'ar Bayero. Wannan shine a taƙaice na karatu. Cikin godiyar Allah kuma mun tsunduma masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood.
Ibrahim Bala, ka shahara a fannin da ya shafi ba da umarni da kuma taka rawa a wannan harka ta masana'antar Kannywood.
Ana dai koya.
To, me ya ja hankalinka ko kuma ya aka ka tsinci kanka a cikin wannan sana'a?
To, kusan ni in aka yi min irin wannan tambayar sai abin ya ban dariya. To ai duk matashi da ya taso yana da burin ya fara sana'a. To abin da ya sa na tsinci kaina kenan a masana'antar shirya fina-finan Hausa, ni ma in yi sana'a.
Kawo yanzu fina-finai nawa ka yi wanda ka ba da umarni da kuma wanda ka fito a ciki a matsayin jarumi?
Kala kala ne. Akwai nawa na kamfani na Alkausar Movies Investment Limited, akwai kuma na jama'a wanda suke gayyatar ka. Wani suna gayyatar ka taka rawa a matsayin jarumi, wasu suna gayyatar kuma ka ba da umarni a matsayin darakta. Wanne daga ciki ka tambaya?
Duka.
Suna da yawa gaskiya.
Ba za su lissafu.
A'a, ba za su lissafu ba.
An jima a cikin gwagwarmaya.
An ɗan dama gaskiya ana yin sana'a.
A misali, za ka kai kamar shekara nawa a cikin wannan masana'antar?
11, 12 haka dai.
Waye babban abokin ka a Kannywood?
Kai, ina da su da yawa gaskiya. Ni bana aboki ɗaya saboda in guda ɗaya guje ka ga ai sai ka rarumi wani, shi yasa bana aboki ɗaya, suna da yawa abokana.
Muna son akwai wani wanda yake dole za a samu wanda.
Na cikin fim ɗin ko na gefe?
Na cikin fim.
A to kai, abokin kasuwa a iya cewa ƙwaya ɗaya ne? Ai ni kowa abokina ne.
Za ka ga kowane ɗan adam yana da wani wanda yake kamar shi.
Wallahi suna da yawa. Suna da yawa gaskiya. In na ce ma ina da aboki ƙwaya ɗaya tal a masana'antar na yi ƙarya. Suna da yawa gaskiya abokana.
Ta dalilin fim, wani farin ciki ne ka shiga wanda ba za ka taɓa manta da shi a rayuwarka ba?
Kai, ai ba zan ma iya faɗa ba saboda farin cikin yayi yawa.
Ka ba mu misali.
To ai suna da yawa ne.
Shi ne.
Yanzu misali, ka san iya adadin masoyanka? To.
Shi ne muka ce dole kowane ɗan adam akwai wani yanayi da yake tsintar kansa wanda ba zai iya taɓa mantawa da shi ba. Wanda duk da sanadiyyar wannan sana'ar za ka ce akwai wani abu guda ɗaya ko kuma suna da yawa, sai muke neman guda ɗaya.
To bari in ɗauko maka wani guda ɗaya. Gaskiya na taɓa yin wani fim, Wa Zai Auri Jahila. Wani ya musulunta ta dalilin fim ɗin. Ɗan Bauchi ne ya mana waya, abin da ya kalla wai a fim ɗin wai gaske ne yana iya faruwa, muka ce ƙwarai kuwa. Wani wa'azi ne da irin muka ɗauka muka sa a cikin fim ɗin. Ni kuma irin mutum ne mai sauraron wa'azin Malam Umar Sani Fagge. Sai na ɗauki wannan wa'azin sai na faɗaɗa na ba wani mutum wanda ya fito a mahaifin Hadiza Gabon a fim ɗin. Ya yi magana akan wa'azi ne, in ka mutu ga abin da za ka shuka in ka shuka. Kawai mutum ya kira mu, wai gaske ne wannan abun a lahira za a tarar? Nace wallahi gaske ne. Ce to zai kira mu. Ba a yi sati ba ɗaya sai ya ƙara kiran mu, shi fa yana so ya musulunta.
Akwai fim ɗin da ka fito a ciki, fim ɗin Labarina, wanda fim ɗin ya shahara sosai kuma jama'a sun yaba da irin yadda ka taka rawa a cikin wannan fim. Me za ka ce?
Gaskiya na gode. Dama dan jama'ar muke yi. Idan har sun yaba to kaga sun gamsu da abin da muka yi kenan. To alhamdulillah, ina gode wa al'ummar da suka yaba da irin ƙoƙarin da muka yi.
Da fitowa a matsayin jarumi da kuma ba da umarni, wanne ka fi so?
Dukansu ina ƙauna. Domin duka kuɗi nake karɓa nake yin su.
Haka ne. A ƙasashe nawa ka taɓa zuwa?
A Afirka ko a ƙasar Turai?
Duka.
Gaskiya su ma suna da yawa. Suna da yawa gaskiya.
Kana yin waƙa?
Mun yi waƙoƙi ma da dama.
A rera mana mu ji guda ɗaya daga ciki.
Ai nan ba a studio ba ce. Kuma ai ba studio ba ce. Na fi ƙarfi gaskiya a rubutawa, kuma Ka san an ce wai in me ake cewa yayi yawa ɗin nan, in duka yawa naka kawai ake karewa.
Haka ne.
To gaskiya irin ban ɗauke ta gaskiya abu da yawa, saboda abubuwan sun yawa, ka yi rubutu, ka yi taka rawa, ka ba da umarni, ka yi duk irin wannan abubuwan suka yawa, sai waƙar take zama sai ƙarni ƙarni kawai. Kuma mun fi ƙarfi gaskiya irin waƙoƙin siyasa, yabo, biki, suna da sauransu.
Kowane ɗan adam yana da buri. Menene burin ka?
Allah ya rufa min asirin da ɗan uwana, abokina, iyayena za su buƙaci a gurina in musu.
Kowace rayuwa akwai ƙalubale a kowace sana'a akwai ƙalubale. Menene babban ƙalubalen da kuke fuskanta a masana'antar wanda kuke ganin cewa akwai hanyar da ya kamata a ce kuke nema don ganin an kau da wannan matsalar ko kuma wannan abun da yake ci muku tuwo a ƙwarya?
To ni tun ƙalubalen yana damuna har ya daina damuna. Domin wata fahimta da ni, tun da aka haife ka zo duniya ma kake fuskantar ƙalubale. Wanda ka ɗaukar jariri zai ce ba shi da hanci, wani ya ce baƙi ne, wani ya ce kaza ne, wannan ya ɗauke ka yi nan, wannan ya ɗauke ka yi nan. Barantana rayuwa da muka zo muka tsinci kanmu a wani irin zamani wanda laifi tudu ne, mutum sai take nasa ya hango na wani. Kuma Allah Allah mutum yake yi ka yi abin tsiya ya faɗa ya kuma ɓoye abinka na alkhairi. To nan ƙalubalen a rayuwa ma kaɗai ya isa. Sannan kamar mu da muke sana'ar fina-finan Hausa, za ka ga duk mutumin da zai shiga TikTok ko social media yi wani abu na Allah wadai, to ɗan fim ne a gurin waɗanda ba sa ƙaunar fim ɗin. Amma duk abin arzikin da mutum zai yi ko a TikTok ne, to ba ɗan fim ba ne, malami ne shi ko mutumin kirki ne. To ya kamata al'umma su sani wannan abin kuskure ne. Idan abu muke ba daidai ba, ba tsinewa za ka yi ba ko zagi ko yaɗa wani abu da aka yi na rashin daidai. Sai ka yi addu'a, domin idan ka yi addu'a wani ya samu nutsuwa, kai ma fa za ta shafe ka, domin mala'iku in kai ɗan uwanka addu'a, mala'iku za su ce amin, kai ma da kai. Ka ga da addu'a mutum ta mala'ika wace ne tafi? Saboda haka idan muka yi laifi muna faɗa ko a handle ɗinmu na social media ko a fina-finanmu, idan muka yi kuskure, ai mu 'yan adam ne, ajizai ne mu. Ko ka gaya mana ko ka aiko mana ta social media cewar kaza muka ai da yawa wasu mukan yi haka da su. Dan na sha amsa tambayoyi na wasu 'yan jarida ne, wasu malamai ne, cewar a'a, mun ga kun yi kaza, amma ai da kun yi kaza da kaza. To irin waɗannan kaga muna jin daɗi kuma suna yabawa cewa kuna ƙoƙari, kada ku damu da abin da jama'a suke, saboda duk abin da za ka yi wani ba za ka burge shi ba. Yanzu inda ɗan fim zai zamanto cewar kullum zai dafa abinci yana raba al'umma kyauta, kowa ya ci ya ƙoshi, ba zai burge wani ba. Ka ga dai yanzu a wani irin yanayi ƙasar take ciki na rashi, kuma yunwa ta yi yawa. Tunda tun daga alamu da mabarata da suka yi yawa, bara ana ta buƙatar ya za a ci a sha, za a gane haka. To idan da 'yan fim za su ɗauki nauyin ciyar da al'ummar jihar Kano, wallahi ba su burge wani ba. So haka don haka ma ni ƙalubale ko kai ma ya daina damuna, in za ka yi min addu'a ka yi min, in ba za ka yi min ba ina da iyaye da 'yan uwa da masoya, alhamdulillah.
Mu dawo cikin fim ɗin Labari. A cikin wannan fim da kai na Labari Na, wace fitowa ce wadda za ta zama fitowa wadda ba za ka manta da ita ba, wadda ka sha wahala sosai a
To gaskiya da yawa, amma ɗaya daga ciki akwai lokacin da abokina a cikin shirin fim ɗin Mahmud aka neme shi aka rasa, har Baba Ɗan Audu ya aika ni Alƙaleri wai in je in nemo shi, ya tura ni gurin wani Rumfa Shashirgi. To har a gaske wannan na ji dukan a jikina kuma na sha wahala gaskiya. Yana ɗaya daga cikin ɓangaren da aka ɗauka na ɗan sha wahala gaskiya a cikin shirin na Labari.
Ya alaƙarka da Mahmud take a zahiri?
Gaskiya kamar yadda take a fim ɗin.
Rukayya fa?
Ita kuma wannan ma sai a fim ɗin. Dan wani lokacin ma an gama shirin sai mun daɗe ba mu haɗu ba sai lokacin shirin, ko kuma wani lokacin mukan haɗu a wasu fina-finan, tunda ba iya Labari Na kawai muka yi da ita ba.
Wani kalan abinci ka fi so?
Tuwo.
A ƙarshe, wace shawara za ka ba 'yan uwanka 'yan fim masu ba da umarni da kuma jarumai?
Duk abin da mu yi abin mu tsakaninmu da Allah. Ka yi abin ka fi sabilillahi. Allah shi ne mai wuta, shi ne mai aljanna, shi ne mai arziki, shi ne mai talauci, shi ne mai rai, shi ne mai kashewa, shi ne mai ba da rayuwa, shi ne mai ɗauke rayuwa. In ka tsarkake zuciyarka, duk abin da ka yi a duniya, idan ƙur'anai kake siyarwa kana gina masallatai a matsayin sana'a, to idan fa ba dan Allah kake yi ba, za ka samu lada ba.
Tambaya ta ta ƙarshe. Kana da mai gida a Kano?
A'a. To akwai wanda ba shi da mai gida?
Waye mai gidanka?
Jazuli Muƙaddas Ƙazaza. Bana kunya faɗarsa a ko'ina.
To muna godiya sosai da amsa gayyatar.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Ina godiya matuƙa.